Akwai wasu wurare guda biyar a wannan duniya da Allah ya gwada wa ɗan adam gazawarsa. Duk irin ƙwamaitaka da ƙwaƙƙwafi na masana kimiyya sun gagara gane me ke faruwa a waɗannan wurare. An daɗe ana bincike a waɗannan wurare, amma yawancin binciken za ka samu suna cin karo da juna. Ma'ana, idan wani masanin kimiyya ya yi bincike ya fidda sakamakonsa, idan wani ya zo ya ƙara yi, sai ka ga ya warware wancan sakamakon. Wasu masana kimiyyan ma ba sa iya kammala binciken, sai dai su haƙura. Baya ga masana kimiyya, har matsafa ma sun yi ta nasu kulumbiton, amma duk jiya yau. A taƙaice dai, har zuwa yanzu babu wani tartibin bayani na abin da ke faruwa a waɗannan wurare da za mu lissafo. Mu shiga cikin shirin. Na farko shine wannan dutse na Al-Nasla. Dutsen yana nan a ƙasar Saudiyya. Dutsen yana da faɗin mita 8, yana kuma da tsawon mita 9. Abin al'ajabi da dutsen shine yadda yake raba gida biyu kamar an saka rula ne aka tsaga shi. Kuma ka kalli yadda yake ɗofana akan ƙasa, amma babu iska da ke girgiza shi. Sa'annan za ku ga wasu ramuka-ramuka a jikin dutsen da kuma wata alamar kamar doki a jikin dutsen. Har yanzu masana kimiyya sun gagara gane dalilin samuwar dutsen a wannan waje, musamman yadda yake shi kaɗai a wajen. Na biyu shine ramin iskan gas na Darbeza. Wannan wani rami ne da ya ɗau shekaru sama da 40 yana cin wuta, ko ruwa ko iska bai taɓa kashe shi ba. Wasu ma na laƙabi ma wurin da ƙofar jahannama. Wannan wuri yana nan kusa da ƙauyen Darbeza, yana tsakiyar Saharar Karakum, kimanin tafiyar kilomita 260 arewa da birnin Ashgabat, babban birnin ƙasar Turkmenistan. Babu wani tsohon rubutu ko wani masanin tarihi da ya tabbatar da lokacin da ramin ya samu. Amma wasu masana kimiyyar ƙasa, wato geologists, sun ce wurin da kansa ya burma a shekarun 1966, amma sai a shekarar 1980 ya kama da wuta da kansa. Wasu masanan kuma sun ce injiniyoyin tarayyar Soviet ne suka haƙa ramin a shekarar 1971 a matsayin rijiyar mai, amma ya ruguje bayan kwanaki kaɗan da haƙo shi. Da suka ga haka, sai injiniyoyin suka cinna ma ramin wuta domin hana fitar da iskan gas mai guba. Ko ma dai ta yaya ya samu, wannan guri yana ci gaba da ci da wuta har yanzu nan da muke wannan magana. Kuma masana kimiyya sun gagara gane dalilin da ya sa wutan bata mutu ba. Amma dai a cikin watan Janairun shekara ta 2022 nan da ta wuce, shugaban ƙasar Berdimuhamedow ya ba da sanarwar shirye-shiryen kashe wutar bisa la'akari da mummunan tasirinsa ga muhalli da kuma lafiyar jama'a. An kafa wani kwamiti mai ƙwari domin nemo fasahar da za a yi amfani da shi wajen kashe wutar. Na gaba shine haske ko kuma mu ce walƙiyan Hessdalen. Wannan wani haske ne da ke bayyana a garin Hessdalen na ƙasar Norway. Ba a san asalin waɗannan haske ba, suna bayyana da rana ko da daddare. Sukan fito su yi ta shawagi a sararin samaniya. Yawanci fari ne, rawaya ko kuma ja. Suna iya bayyana a sama da kuma sararin sama. Idan sun bayyana, suna iya ɗaukan 'yan daƙiƙoƙi ko kuma awa kafin su ɓace. An ba da rahoton cewa hasken sun fara bayyana ne a tun shekara ta 1930. An yi ta ƙwaƙon bincike kan wannan haske. A shekarar 1983, wasu ƙungiyoyi masu suna Project Hessdalen da kuma UFO Bergen sun kwashe shekaru 2 suna bincike akan wannan haske. Akwai wata tawaga ma da aka haɗa da ta ƙunshi ɗalibai, injiniyoyi da masana kimiyya. Sunan tawagar The Triangle Project. Sun gudanar da nasu binciken a cikin shekara ta 1997 zuwa 1998. Daga baya-bayan nan ma an ƙaddamar da wani shiri mai suna Embla don haɗa ƙwararru wanda suka haɗa da masana kimiyya da kuma ɗalibai domin gudanar da bincike akan wannan haske. Jagororin wannan shiri su ne Jami'ar Oxford na Norway da kuma Majalisar Binciken Ƙasa ta Italiya. Duk waɗannan bincike-binciken Har yanzu babu wani gamsasshen bayani game da ainihin me ke haddasa wannan haske. Kafin mu kawo muku abu na gaba, muna neman alfarmar danna follow, like da share a Facebook ko kuma subscribe a YouTube. Nan kuma wata tsawa ce da take faruwa a yammacin ƙasar Venezuela. Tsawar takan fara ne a kullum da misalin ƙarfe 7 na dare, sannan takan ɗauki awanni 10 tana nan tana bugawa, kuma takan kwashe kwanaki 260 a cikin kwanakin shekara. Babu wani masanin kimiyyar da ya iya gane asalin abin da ke faruwa ko kuma abin da ke haddasa aukuwar wannan tsawa. Wasu masana kimiyyar sun alakanta wannan tsawa da albarkatun uranium da ke wannan yanki. Wasu masanan kuwa sun ce kalan duwatsu na musamman da ke yankin haɗi da tururin teku shi ke haddasa wannan tsawa. Amma duk wannan ya tabbata hasashe ne kawai, domin ko a shekara ta 2010 tsawon lokacin da tsawar take ɗauka ya ragu, amma bayan sati 6 ta dawo ta ci gaba da yi yadda ta saba. Abu na ƙarshe shine wannan ruwa mai abun mamaki da kuke gani. Kamar yadda kuke gani, rafi ne ya taho amma sai ya rabu gida biyu. Ɗayan na zuwa ya haɗe ne da wani ruwa na daban, amma kuma ɗayan har yau babu wanda ya san ina yake zuwa. Masana kimiyya sun yi ta nacin gano ina wannan ruwa ke zuwa, amma har yau Allah bai baiwa kowa wannan ilimi ba. Za ku iya ƙara neman bayanai akan waɗannan wurare a Google. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kar ku manta da tukwicinmu na share, subscribe, follow da kuma yin tsokaci. Amma kafin nan, daga cikin waɗannan wurare da muka lissafo, wanne ne ya fi ba ku mamaki da kuma ƙara muku imani? Mu haɗu a comment section. Mun gode.